Gala.
Alhaji Musa.
Allah ya taimake ka.
Ɗanku, na raba shi da ‘yata, amma ya ki. Kun ga? Idan yana ganin mutuncinku da daraja, to ku ja mai kunne ya rabu da ita. Kafin raina ya ɓaci, in ɗauki mataki.
Ai ba sai ma an kai ga haka bai labai. Zan je in same shi kuma insha Allah zai janye. Wa ne mu ja da kai labai? Ina.
Ya ma hakan za ta faru tsakani da Allah? Ai kamata a ce ka ba abin nan a hankali. Yarinyar nan tana son yaron nan, yaron nan ma yana matuƙar son ta. Eh, bai kamata a ce ka yanke ƙauna haka ba kai tsaye.
In tambaye ki mana, ni civilian ne?
Ai ta soyayya ba ruwanta da.
To ya zan ɗauki fucking civilian ba shi ‘yata? Military man zan ba ‘yata, yanda nake soja, ina general a soja, haka zan ɗauki ‘yata in ba soja. Wannan shine kawai abin da na yanke. This is my final decision.
Mu zan je in same shi kuma insha Allah zai janye ma, babu komai. Allah ya fuce zuciyarka. Za mu je mu same shi, za mu yi magana.
Bisalam.
Ya haƙuri.
Maryam. To idan umma taku ta dawo ki ce na je masallaci, zan dawo yanzu.
To sai ka dawo.
Waye wannan yake so ya balla mun ƙofa ne?
Mai gidan yana nan?
Lafiya, me ke faruwa?
A yanzu yanzu nan naga Aisha da wannan yaron ɗan Daudu. Sun ɗauki jaka nike-nike sun nufi hanyar tasha.
Au, ashe daman kai ne munafikin, yau Allah ya tona maka asiri. Duka abubuwan da muke shiryawa kai kake rusa mana.
Daga taimakon sai abin ya zama na munafurci.
Yau dai Allah ya tona maka asiri.
To Allah ya baki haƙuri. Allah ya baki haƙuri.
Ba kowa a gidan, ina ta magana ba kowa. Tana fi wallahi ke ya aka yi ne? Wai ke dama kina cikin gida nake ta kwaɗa sallama kika yi banza da ni.
Ban ji bane.
Dama farin nan ke so ki raina min wayo, kawai na kalle ki na ƙyale ki. Yayi kyau, ki shiga ki kawo abinci yanzu yanzu nan, yunwa nake ji.
Babu abinci, ya ƙare, an yi baƙi, baba ya ce a basu.
Ba abinci. Ya ƙare. Shi kenan. Yanzu dai zo zo in baki sako ki gaya wa baba. Kina ji? Abin da nake ina kaga yarinya kawai saboda ina ɗaga miki ƙafa, ke munafuka, uwar taki munafuka, sai na gurgure ki wallahi.
Sani sai ka shige shi za ka fahimci mai nai gani. Wasu na shigan don su yi mummunan gini, wasu na shigan don sana'a ni na gani. Gidan gala, gidan gala, gidan gala, gidan gala. Na ce gidan gala ba a shigar shi ta kai tsaye, akwai dokoki gun masu.
Amma fa ni fa anti ina ganin wannan ba wata matsala ba ce.
Dalla yawan mutane shiru. Wai ke da sabai me kika sani akan su? Kiya kina da bakin wannan magana? Oke, ba matsala. Insha Allah yanda aka yi min ke ma haka za a yi miki. Jira lokacin ki ya zo.
Anti kenan, shi fa daɗi yana nema miki inda zaki je ki huta. Cikin tsaro da mutunci, shi yasa ya nemi ya aura miki ɗaya daga cikin yaransa.
Ta, ni kan na shiga uku. Auren soja ko kajaga? Ni sabai ki tana fa. Lokacin da muka taso muna yara, ba mu shaƙu da daɗi ba kwata-kwata saboda bai da lokacin mu. Da iya momi muka shaƙu. To akan me ni kuma zan auri soja bayan na tashi na ga yadda abin yake kasance a gidanmu, kuma sannan ni aka yi ni gidan soja? To haka ba zai yiwu wallahi.
Amma fa yanzu idan kika duba, za ki ga aikinsa aikin alkhairi ne. Da kyautatawa da tsaron lafiyar al'umma, kowannen ma ai lada ne.
Ke kika sani Nusaiba, ni dai bana son Yusuf. Kamar yadda na ce Idris nake so, Idris nake so, kuma da shi nake son rayuwa. Kuma ni in ba shi ba, duk wanda aka aura min wallahi ba zan zauna in yi zaman aure ba. To wai in banda ke ma ta ya ai soje ya ba matar shi kulawa? Ba kya ganin abin da yake faruwa ne? Idris ne yake ban kulawa. Shi kaɗai zan iya aura. Ba zan iya auren Yusuf ba.
Allah sarki bawan Allah, an na tausaya masa irin ɗawainiyar da ya yi a kanki. Ya kai ki makaranta, ya dawo da ke, siya miki abubuwa kala-kala.
Na sai ki san me za ki taimake ni? Ki taimake ni kawai ki taya lallaɓa daɗi. Dan Allah dan Annabi ya bani wanda nake so. Ya haƙura da batun aure na ni da Yusuf ɗin nan. Kawai abin da zaki min ki taimake ni a matsayin ki na ƙanwata.
Wa, ni ba ruwana, kin san daɗi baya canja magana. Dan yanzu akan wannan zancen ni ma sai in shiga ciki.
Ok, ai dama na san baki da imani. Wato baki da imani zaki iya taimakon ƴan uwanki ko? To shikenan, bari in je in samu wani. Ai ita tana so na, kuma ita za ta fahimce ni, kuma ita za ta iya taimako na. Aikin banza kawai.
To za mu zo zagaye na biyu. Kun ga yadda aka fafata wasan farko. Zan yi amfani da wani abu da wanda ya fi wani kuɗi. Zan yi amfani da demonstration da emotion da psychology. Eh, kun gane ai ko? Ba na gaya musu.
Demonstration da emotion da saboda ainihin demonstration da emotional da demonstration da continuity har ila yau da kuma action Galbam.
Eh, action wanda kowa ya fi iya burgewa kenan, wanda ya iya nuna abin. Amma kaga wanda aka yi poem ɗin nan ya faɗi.
Ai dan ga ma yadda ji gaba na ya dar.
To kuma magana kuɗin fa, ai ita ce uwa gaba.
Allah ka daina magana kuɗi saboda ba na son mutane, ka san ba na so a gane ana samun kuɗi a gidan nan. Saboda yan kallon mu, da Allah dan annabi ku yi haƙuri da yan wasan mu. Yau ba ma samun kuɗi sosai, sai dai wasan dai ya zo da cikin matsala.
A gode Allah, eh, a gode Allah. Ciyaman ba na so ka ringa godiya Allah a kulli yau, ko ba haka ba? To za mu tafi zagaye na biyu yanzu, inda za mu kirawo Abdul A Baba dalla ta fa masa. Eh, sarki. Eh, to gashi nan muna fafatawa, matan ku zama a cikin shiri. Eh, kuma yau zan yi amfani da ku ta ɓangaren wannan aikin. Eh, aha, DJ.
Na Abdul Baba yake saboda ya fi kawo kuɗi sosai. Saboda haka na kai kuɗi kan kawo shi nan. Ya baka da zuwa. Ai kai ba ya kake haka? Eh? Wallahi tallahi ai in na samo kanka ka zo garin nan kuma in ba samu na mai da kuɗi ba. Ba dan Allah ku yi haƙuri, za a yi sabon wasa wallahi in Allah ya yarda. Ku zo ku yi ta liƙi dan Allah. Saboda haka yanzu zan gabata.
Kai, da dabara ake yi, da dabara ake yi. Kowa da irin sana'arsa, a hankali ake. Kai ka fiye son kuɗi.
Na kagu ne don samu kuɗi saboda wallahi akwai abubuwa a gabana da yawa. Kaga akwai wata yarinya ta fara soyayya da ni. Allah wallahi ka ji kuɗin da ta faɗin zan bata abin ya kai mamaki. Ba na so amma ta ku nake ba a nasa a gane ina soyayya.
Ka a gane, kai shiru kawai a nan, ka gane? Kai fuska, ka gane? Eh. Ka takura sai ka zo da kuɗi.
Samu abun da suke tafiya.
Kuɗin, ai abin da nake gaya ma ya kamata ka bi iyaye wallahi.
Saboda haka ba shaye shaye a gidan nan, dan Allah dan Allah ba kare shaye shaye. Saboda haka yanzu za mu gaba dan Allah ka gabatar da shi sauri nake.
Eh. To, za mu tafi zango na biyu. Abdul, bismillah, in ka zo. Eh.
Gidan gala kurman baki mai wuyar sani.
So ne in sanar maka cewa to ina ganin kamata a ce a yi sauri a yi gama shirye-shiryen nan. Saboda na ga lokaci yana ƙurewa, kuma duk wasu abubuwa ba na son a wahalar da kai, ni na riga na ɗauka.
Wato sa'in dai na fahimce ka, kana nufin kawai yanzu in na koma gida sami yaran da gaya masa su ƙarin ta da yarinyar nan kenan.
Yaro fa ya zo mun gama magana. Ɗana ya zo mun gama magana.
Wato ranka isa, har yanzu kana kan aƙidan nan taka ta taimakon al'umma. So ranka isa, if I could remember, lokacin muna service ka ba da gudunmawa mai matuƙar yawa, ni na san haka. Ka taimaki 'ya'yan talakawa, ka enroll ɗinsu su service na soja. Wato dai har yanzu kana nan da wannan principles ɗin naka. Kuma har yanzu abin da nake so ƙara tunasar da kai. Principles ɗin naka yana nan. Har yanzu wato kai you don't want to associate, ba ka son harkar ma wato wani civilians.
Idan muka dubi wannan duniyar, da ɗa da kuɗi ba a muguntarsu, ba ka san wanda za ka mora. Da haka wannan mu dai fatan Allah sa mu gama lafiya. Kuma ina ganin Juma'a ya kamata mu sa ɗaurin auren, ana idar da sallah a ɗaura aure.
So isn't that so close? With this pain
Shi yasa nake so in ba ta soja.
Thank you very much, sir.
Ya welcome, no problem. Ba damuwa, ba damuwa.
Thank you very much. Allah ya ƙara zumunci.
In kun ga dama ku yanke.
Assalamu alaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Lafiya, me ya faru na ga na shigo ina miki magana hankalinki na kan waya? Ko akwai abin da na miki ne? Ko wani laifin da na miki ne?
Ba gwara wanda ya min laifi ba akan wanda yake munafunta ta ba?
To ni kin ga yanzu ba wannan zancen za mu yi ke. Na dawo gidan nan a gajiye wallahi, yunwa nake ji. Shiga ciki Allah ki zuba min abinci in ci.
Au, A gidan da ka je neman aure na zata an baka abinci ka ci, shi yasa ban girka da kai ba.
Ban gane ba. Me kike nufi?
Yanda ka ji haka nake nufi, bani da abincin da zan baka.
Ca! Lallai gaskiya abin da nake tunani akan ki ya tabbata. To tunda abin naki haka ne, yanzu ki tashi ki tafi gida. In ya so zan zo har gidan naku in zo in samu mahaifinki Abba kenan. Zan tambaye shi in ga haƙƙunan aure wanda yake rataye a wuyana da wuyanki, musamman ma da ta ɓangaren ki. Akwai abinci da zaki dafa min a gidana ko kuma babu?
Ba inda za ni. Sai dai in a tare za mu je gurin Abba.
Ni za ki kalla ki ce babu inda za ki je? Kin san ni, kin san halina. Idan kin isa yanzu zan shiga ciki, ki tsaya nan in fito in zo in same ki a nan, sai ki tabbatar da menene zai.
Wannan fa na san halin shi. Idan har na bari ya zo ya iske ni a nan gurin, gaskiya ba zai min daɗi ba. Baby! Sweetie!
Ai sallama ba tamu ba.
Salamu alaikum, ina hajiyar ne.
Ina sallama?
A dakata, dakata.
Sallama.
Ina za ku wani zinkinkin haka? Ina za ku tafi?
Ke dakata. Wallahi wallahi za ki ga gwalli.
Ke, talla malama saurara dakata. Ai ba haka ake abun ba. Kin yi girgiza a ga ko ina ya amsa. Ba na ki ba ƙiƙam ba gaba ba baya.
Allah.
Eh.
Ke ƙato ai mu ko ba ai mun fi ka karfasa.
Dala dakata, dakata. Me ya kawo ku? Me ya shigo da ku kuna maza gida gida da ku za ku wani shigo ma mutane gida ba ko sallama?
Gidanku ne.
Ba na son ganin ku a gidan ku tattara ina ku ina ku fita.
Ke, saurara, saurara, ƴar abun fari ƴar ramacin tumaki, ƴar Allah ba nin ci naman suna ƙarya kike kin yi kaɗan.
Allah yar masu gida.
Mun fi ki hau wallahi.
Ya
Ba a nuna ni kai.
Ke
kai wallahi ka
ke kin isa.
Wannan matan na
fita daga
Wallahi
sai ki ya gaya miki za a gaya a wajen gidan nan ba fa tsoron ki ake ji ba.
ke wa gaya miki zai
wallahi ba tsoron ku nake ji ba. Ku bar gani ni kadai ce a gida wallahi na fi ƙarfin
Ke ba manya a gidanku ne?
ba ki da manya a gidanku ne?
Ba manya a gidanku? Ba manya a gidanku?
Ba ki da manya a gidanku?
Ba manya a gidanku?
is kawai. Ka ji marasa mutunci kawai za ku zo har cikin gida ku raina min wayo. Ban ga laifin ku ba. Ita ma hajjin za ta dawo ta same ni.
A'a wallahi ban ki. Ai kai ka ce min zaka zo kuma. Ai keep me waiting. Kai ka ce min zaka zo. A'a wallahi ƙarfe 4 ma in baka same ni a nan ba to zan je can din sai in same ka. Insha Allah. Ha ba wani abu da zan yi.
Da wa kake waya? Tambayan ka nake, da wa kake waya?
Wace irin magana kike min irin wannan?
Ni dai tambaya ne, da wa kake waya? Abinda dai kawai na tambaye ka kenan, da wa kake waya?
Kamar ya da wani to sa ji da kunnen ki. Yi magana ta ji da Allah, yi magana. Ke da Allah ki daina min irin wannan.
Shikenan.
Me yasa kike min irin wannan?
Kai haƙuri. Kai haƙuri. Kai kanka ka san baran juri ina gan in ga kana waya da wata ba. Kai ma ka san ba zai yiwu ba. Shi yasa.
Ki min a gida kuma ki min a office?
Kai haƙuri.
Ki zo nan ki dinga min irin wannan abin, me kike nufi da ni ne?
Kai haƙuri. Kai haƙuri. Yanzu dai haƙuri nake ba. Sai ka shigo ina ciki ina jira.
Wannan wulakanci ne ma da rainin hankali da Allah ga fara.
Saudat kenan. Kin san Hausawa sun ce duk abin da ya koro bera daga ramin sai faɗa wuta, to tabbas ya fi wannan wutar zafi.
Ni mutane suna bani mamaki wallahi. Da ɗan fim, da ɗan gala, da mawaƙi, duk muna masana'anta ɗaya ne. Amma wai sai ka ga kowa kuma zai iya hijira daga inda yake dawo nan. Sai ka ga mutane suna yin wani irin abu daban.
Fa gaskiya kun dame ni, kun sa aikin nan gaba ɗaya ma baya min daɗi.
Ke, ni da ma ya kake. Sai ana magana ki ce wani na aiki baya miki daɗi.
Ba haka ba ne ba, oga ne kawai ya kamata a ce ka lura da wancan na gama aiki.
Kin ga, ki ci gaba da aikinki, mu kuma mu tashi mu ci gaba da hirar.
A'a, ba haka ba ne gaskiya, ba zan goyi da bayan ku ba. Babbar ta ci gaba da aikin ta, mu kuma mu tashi mu shiga ciki saboda kar mu hana ta aikin ta gaskiya. Yawwa, kuma iya tashi dai mu shiga.
Gidan gala, gidan gala.
Once upon a time in Tanadabo Productions.
Kai ne fa magajin sarki. An haife ka a fada, ka girma a fada,
Ka tashi rayuwarka a fada, amma a ce akwai abin da ya fi ƙarfinka.
In ba sarauniya ta shirya wannan al'amarin ba, to da sa hannunta a ciki.
Wani hukunci ta ɗauka mai tsauri ba tare da ta yi tunani a kan shi ba.
Ba kowa ba ne yake lasar zuman mulki kuma yana kan mulkin daga baya kuma ya ɗauka ya danƙa wani.
Tanadabo Productions presents a Hassana Maman Alabo, Sarauniya Laila.
Kai ne yanzu a gidan nan. Har na kai matsayin da za a iya hana nan gane da mahaifiyata.
Fita mana!
Duk inda yarinyar nan ta shiga aje a nemo ta, domin kuwa tana da jininmu a jikinta.
Wace ce ke? Daga ina kike? Ina za ki je kuma mai asalin ki?
Ban sani.
In life challenges and confrontations, you must accept both aspects of happiness and sadness. Sarauniya Laila.
Girman son da nake maka a zuciyata ya fi girman son da kake min a zuciyarka ta ɓangaren soyayya da kulawa. Na girme ka.
Haka ne bakin ke ce, amma kuma kowa da kowa duk duniya kowa ya san cewa ba haka ba.
Ke? Daga ina kike?
Inda ka yake ni.
Juya ki mana.
Ni kike duka? Nake ba zan je ba.
Yazidu, abu ne, me zan gani haka? Yau faɗin naku harkan hanya?
Ina ruwanka mara mutunci ya sa ido.
Ke? Me kike cewa mara mutunci?
Ya ce maka mara mutunci. Ina ruwanka da matata? Ina ruwanka da kuma me muke yi?
Malam, bar wajen. Da alƙayan ba.
Sarauniya Laila.
Sarauniya Laila na bayar ke gaba.
Akan aikin makirci ta inda ma na fi kurewa ke.
Hakan ya miki?
Ba zai yiwu ba.
Story Hassana Maman Ali, produced by Najib Balarabe, executive producer Sadiq Arafat, screenplay and directed by the decent, disciplined director Aminu Balabe Doki. Sarauniya Laila is a dramatic series movie that will be coming to you every Friday on YouTube around 8 p.m. Dot. Sarauniya Laila.
Gidan gala, gidan gala. Kana naka ne, shi kuma Allah ya gama nashi.
Alo, eh. Aha, aha, eh. To, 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 eh, eh, ciyama, ga aikin nan. DJ, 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 ka ji waƙan mawaƙin nan. Kai ma kai ta kanka, ni ma in ta kaina, su ma su yi ta kansu.
Gaskiya tsakani da Allah matan nan wallahi duk wanda Allah na fara zazzaga yana kai na hoda wallahi na tahi ka san fushi ne da ni. Zan zazzaga kai na hoda gaba ɗayan fursune jikina yadda na tahi hukunci wallahi duk wanda bata me ma kace dubu ɗaya.
Billahi al'azimu ciyaman to kun ga ya yanke hukunci ya ce sai fara zazzaga kansa hoda. Duk wanda bata mai zazzaga mata wuta bari zo mana ciyaman zo mana bari mu fara samu a fuskar sigari tsaya mana. Tsaya tsaya tsaya. A gwadawa za a yi aka fara a kanka duk za su yadda. Mutanen ku lafiya ba ne ba. Eh. Sarki, a kuɗi sun ba su. Ni da thank you, thank you, thank you. Ya ake ciki? Za a to mai a baya a je mata a gabanta. Allah sarki doguwa. Allah sarki. Fara alkyabban mata. Ba fulata nan mace alkyabban mata. Kai za ta gudu 1000. Eh. Ƙara lafiya. Da dai ana so gaskiya. Eh. DJ, thank you. DJ, thank you. To small za mu haɗa ta nasi in gallo. Kai hadari gabas mai hankali ya kalli yamma. Gashi nan general manager mai NNPC mai kwalli mai jinki Lukmanu.
Saboda haka da Allah ‘yan kallon mu za mu kirawo muku Hamisu gwamna nan gaba wasan mu na gaba da Allah. Hamisu gwamna na Kaduna jarumin na Kaduna ba shi ma za mu kawo muku hi da yardar Allah.
Eh, akwai jarumai ɗaya wa ɗaya za mu dinga zuwa da su, da yardar Allah za mu kawo muku su, su gwangwaje su share su faranta muku rai. Saboda haka ƴan kallon mu na gidan TV, ayyo ba gidan TV ko ga.
Wallahi shaye-shayen da kake ya fara yawa. Kullum ana kallon mu, ka koma gefe ɗaya.
Wani lemo aka bani, wata yarinya ce kai ko ta bani lemo, Coca Cola ta bani.
Kwaɗayin ka yi na gaya maka daina shan abubuwan yaran nan. Ɗan kallo ma baka ƙyale su ba, duk wanda ta shigo ka ce a bani da Allah.
Nisa nake daidai nake yi. Ko kwamsa nake.
Waya DJ, thank you. Thank you, babban uba. Kai Gulama, zo mana Gulama, zo ka ji. Ko Gulama, billahi azim ya ba da 15. Gulama ya ce a sa doguwa ganin ki da ƙari. San ka ce adon mai gona a daɗe ana yi sai gaskiya hajiya. Allah ka alijita, alijita, alijita. Eh. DJ, wait, wait, wait. To, ba an ba da 1000 cewa kuɗi nake so. Kai.
Hey baby, mai gari, I wanna see you.
Haka hakan.
Shi ne babban gaye a garin nan da shi ake ji. Mudi!
Ka ce mata ma ta zo in ji ni.
Mudi!
Ma ki ce kina so.
Ba
Ma, I love you. I love you. I love you. I love you. Ma bultuwa ce.
Mudi!
Ai iyayensu ranka ta kaf, danginsu, familinsu, dukansu sai mun kamo su, mun kawo maka su fada.
Musamman ma shi Mudin nan.
A sai ma kan uwan mai gari.
HBB Multimedia Ɗorayi ke gabatar muku da wannan ƙasaitaccen shiri mai dogon zango.
Kuma kaga ina son irin wankan da kuke yi da kai da Mudi.
Mudi kenan, Mudi guy.
Gayin ƙauye.
Cewa ma fa ne ma fa ke yar gidan ma uban mawa ce. La ilaha illallah.
Kisa 'yan kwanakin nan da na kwanta bacci sai in kama mafarkin wannan yaron.
To, wani yaro kenan?
Mudi mana.
Mudi?
Eh?
Zagin ka take fa.
A ba sulhu.
Gayin ƙauye.
Tallafin mai za a dare shi.
Kuɗi?
Da kuɗin yayanki.
Mu dai a dai yanzu mun yanke shawara ni da abokin aiki na Kofura za mu bar garin.
Kwarai kuwa. Ina shawo kwana aka wulla ni kwata. Aka zuba mun toka aka.
Allurai aka samu, kaga ta kashi ta baki ɗaya ta tashi daga aiki.
Gayin ƙauye.
Wallahi da aljanu muke faɗa. Aljanu.
Allah zan sama wannan kota.
Shiryawa Abdul ke Sarauta.
Aje a zabga musu bulala ɗari ɗari ko bayan sai fashi.
Ci gaban shiri Fish Ɗorayi.
Kuma na rantse da Allah sai ne mata mugun duka.
Ɗaukar hoto Alhassan Elson. Labari da tsarawa gami da ba da umarni Habib Darakta Ɗorayi.
Ma wannan ma gaba ɗaya ma ba ya an duba ba ma nawa ne ma.
Mudi!
Gayin ƙauye zai dinga zuwar muku a kowace Laraba a cikin tasharmu mai suna HBB Multimedia Ɗorayi da misalin ƙarfe 8 na dare.
Alhamdulillah, yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Cibiyar Alhikima cibiya ce da ta shahara a faɗin duniya wajen ba wa al'umma magani kuma su samu sauƙi akan cututtukansu da izinin Ubangiji. Wannan cibiya ta Alhikima tana da babban ofis ɗinta a jihar Kano, a nan Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, ko kuma a Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union. A birnin Maiduguri inda muke a Gomari kan hanyar Damaturu kusa da Iyafat Junction, ko a birnin Damaturu na jihar Yobe inda muke a nan Nayinawa Bypass, titin Ali Marami, kusa da kasuwar Dare. A birnin Jos inda muke a Katako Junction a nan Rabbunallahu Plaza. Jihar Adamawa inda muke a Jimeta a Jambutu Bypass kusa da Endrom. Katsina inda muke a sabon titin Kwado kusa da Daular Kaji. Sokoto inda muke a Faɓan Idi Ƙofar Gabas. Zamfara cikin garin Gusau inda muke unguwar Gwaza kusa da Police Station. Birnin Kebbi inda muke a nan unguwar Sarkin Zamarmawa kusa da gidan man AA Rano. A jihar Kaduna muna nan a Tudun Wada kusa da kasuwar Bacci. Cibiyar mu ta Alhikima tana da ressa a jamhuriyar Nijar ina muke a nan birnin Yamai, unguwar Losogungu, kusa da Estasiyon Babati, a birnin Maradi inda muke a layin Kamfala saman benen Tasi Ukwamma, ko a birnin Tawa Lele, birnin Adar, inda muke sabon gari bayan tasha a bakin Fabe kusa da masu gasa kaji, a garin da Magaram inda muke a nan Share Zamna kusa da wajen Alhaji Mamman Mai Zare, ko a birnin Difa na jamhuriyar Nijar. Cibiyar Alhikima cibiya ce da take da manyan rassa a duniya, na in kuka tuntuɓi lambobin wayar mu za mu gaya muku inda muke, ko kuma ma mu aika muku maganin mu a duk inda kuke.